Al'ummar Nijar maza da mata, salamu alaikum. Kuna tare da Malam Sumaila Amadu. Wato wannan jan hankali ne zan yi zuwa ga 'yan uwanmu 'yan Nijar, musamman ma mazamna ƙasar waje. Saboda lokaci zuwa lokaci sukan turo mini tambayoyi da kuma jaje, musamman mutanenmu na Nijar mazamna Saudiya. Suna nuna cewar suna baƙin ciki an sama Ɗan Bilki ido yana zagin mu, yana cin mutuncin ƙasanmu. Koke-koke na mutane a nan cikin ƙasa har daga waje yana zo mini ni nan. To abin da zan nuna ma al'umma 'yan uwana 'yan Nijar da na cikin ƙasa da na waje, a yanzu zancen da ake mun wuce zancen mutum ɗaya yana zagin mu mu kula da shi. Nike ganin muka yi haka a gaskiya kamar mun koma baya ne a yi. Mutane irin su shi Ɗan Bilki, ku duba girman Najeriya da al'ummar Najeriya da kuma mutane masu mutunci a Najeriya, ya zamana ya nuna cewar ba wanda ya isa ya hana shi abin da yake yi. To ai kun ga nan wurin in ana lissafa mutane, ai kun ga ba za a sa shi ba ko? Sannan dukan muka tattara sakamakon abin da yake yin muka kalla, ba fa shi yake da laifi ba, kuma ba shi ke laifi ba. Akwai 'yan uwan mu 'yan Nijar waɗanda mun san ko su wane ne daga cikinsu, waɗanda suke ɗaukar nauyin wannan zagi da yake mumu da wulakanci wannan da yake mumu. To ai kun ga a wani lokaci ma yakan ɗauke mu ya mumu kalmar cewa 'yan iska. To babu laihi. Amma abin da nake so ku sa hankalinku a nan, 'yan uwana 'yan Nijar na cikin ƙasa da na waje, waɗanda suke jin zahin abin da ake yi, wannan gaskiya ne, a ci mutuncin ƙasarka ko kuma a zagi ƙasarka in kana da kana ƙasar waje, wannan ya danganta da ɗa na kirki, ɗa na gari, ɗa wanda ya san ciwon kanshi, kuma mutum wanda cikakken mutum wanda yake da kishin ƙasar shi, shi yake jin zahi. Wannan gaskiya ne, ku ji zahi gaskiya ne. To amma ka kuma ce cewar kuma waɗanda suke sashin su ma 'yan Nijar ne. 'Yan Nijar ne suka ɗauki nauyin wannan abu da yake yi. To in ya tashi gaba ɗaya yake ce mu 'yan iska, to kun ga waɗanda suke sashin a yi, akwai uwayensu a nan, ko da uwayensu sun rasu, ƙanin uwayensu da ransu, ƙanin uwayensu ai uwayensu ne waɗanda suke sashin. Mutum ko yana so ko bai so, ai kanwa uwar shi uwar shi ce, kanan baban shi baban shi ne, sarkin shi baban shi ne. Sai aka gama mu gaba ɗaya aka ce mu 'yan iska, kuma ya biya. To na mutane, ya kuke so mu yi da su? Ya kuke so a musu? Rada mutum ya ƙetare ya koma wata ƙasa ya ɗauki nauyin wani mutum yake zagin uwayen shi kuma yana biya. To ai kun ga mu mai da hankalinmu wajen su, asarar ta yawa kuma. Sanar da muna bugun uwar icce kuma muka kula da ganye, to ai kun ga aikin namu zai koma wani abu daban. A yanzu abin da za mu sa gaban mu a matsayin mu na 'yan ƙasa, magana horon shi ake jiya ko? Horon shi, sojojin horon shi babu ɗaɗe tak sun tattare nasu nasu ranar Juma'a sun tafi sun bar mu ƙasan mu. A yanzu me za mu sa a gaba? Da mu da ku wanda suke waje da soji wanda suke jagorancin ƙasar nan, a yanzu ta rage tamu, mu ta rage ma yanzu. Menene abin yi? Me ya kamata mu yi saboda ƙasarmu? Ba magana Ɗan Bilki ba. Idan aka jera Ɗan Bilki ɗaya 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 daga nan Nijar, a jera Ɗan Bilki ɗaya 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 har horon shi, Layin su tsawon su ya kai hakwaran shi. Jama'a, mu daina saurara shi. Wato Ɗan Bilki a nan wurin, duk minti ɗaya ka zage mu ba laihi ba ne. Duk minti ɗaya ka zage mu, mu ba laihi ba ne, mu ba za mu zage ka ba. To amma abin da ya sa mu ba za mu zage ka ba, Annabi ya yi magana ta shekaru. Ya ce mutum yana shekara 60 zuwa 70, amma sai inda ƙarhin shi can da ƙarhin shi in ya bauta Allah yake kai wannan shekarun kuma ya koma ya san abin da yake yi. Idan mutum, Annabi ya ce in ka ga ya wuce shekara 60 a duniya ya san abin da yake yi, to can lokacin da yake da ƙarhin shi ya yi abin kirki. To don haka Ɗan Bilki, duk sagon ka zage mu ba laihi ba ne. Duk sagon ka gaya mu mara daɗi ba laihi ba ne. Ku kuma wanda kuka zaɓa cewar a zage mu da mu da uwayenku ku biya, wannan ku ci gaba da biya. Muna nan, tarihi zai ba mu gaskiya, kuma lokaci zai ba mu ko badan badaɗe. To don haka al'ummar Nijar na ciki da na waje, wanda suke nuna jin zahin cewar Ɗan Bilki yana zagin Nijar ko kuma yana cin mutuncin Nijar ko kuma yana zagin mu, ku yi haƙuri, wannan ba komi ba ne. Kuma kar wanda ya zage shi, kar wanda ya zage shi, ku sa mai ido. Haka ya zaɓa, kaya ne ya ɗauka, to shi kenan magani ya kai su. Shi ma ko badan badaɗe, kwa ga abin da zai wakana. Saboda babu yadda za a yi ka haɗa ƙasa gaba ɗaya ka zage ta, ko ka zagi mutanen cikin ƙasai ko magabatan ƙasai, ka riƙa tsammanin ka tsira. Ina tabbatar muku jama'a, baya barcin kirki mutumin nan. Kuma da shi da zaman lahiya sun rabu. To don haka al'umma, na gode, na gode waɗanda suke aiko koke-koke da jaje. Sannan ni ga irin jawabin da na muku, ku yi haƙuri, kar ku saurare shi. Kuma ni ɗin nan na yi imani ya sha zagina kuma zai ci gaba da zagina har abada, ni ba zan rama ba. Idan Ɗan Bilki da shi da Balkin suka zage ni, ni ko aka ba zan ka aka da su ba. Saboda a lokacin Annabi ma an sami irin sa'i. Barantana a mu matsayinmu na bayi na Allah. To don haka wannan ba komai ba ne. Tunaninmu da lissafinmu ya wuce nan. Abin da muke tunani yanzu, horon shi sun tahi, saura mi, kuma me ya kamata mi mu shaida mu jama'a. Ku ci gaba da ma ƙasar mu addu'a, mu ci gaba da tunani da nazari na makomar ƙasar mu, mu ci gaba da lissafin menene zai ma ƙasar mai kyau. Wannan shine nake ganin ya dace mu yi, ba zancen abin da ba kun yi ba ne ba. Kuma yau Nijar, wanda ya hi su ma yana iya zagin mu, amma ya kamata mu san me yasa ake zagin mu. Kuma me zagin ya kawo mu? Mu alheri ya kawo mu. Yan Nijar, na barku lahiya, Allah ba mu lahiya. Sannan goyon uwanmu na waje, ku jure, ku yi haƙuri, wannan ba kun yi ba ne. Mu ci gaba da haƙuri, mu ci gaba da juriya, mu ci gaba da lissahin makomar ƙasar mu kurum. Na bar ku lahiya.